Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau shi ne haruffan Hausa. Haruffan Hausa waɗansu ƙwayoyin sautuka ne waɗanda ake sarrafa su domin a gina sashe na kalma, ko kuma a taƙaice a gina gaɓa. Don da wannan gaɓa ko kuma waɗannan gaɓoɓin ake gina yanki na kalma, ko a gina kalma kanta, sannan a iya gina jimla ko kuma sashe na jimla da sauran rubuce-rubucen da ake yi cikin harshen Hausa na al'amuran yau da kullum. Waɗannan haruffa na Hausa sun rabu, an kasa su zuwa gida biyu ne: akwai baƙaƙe, akwai kuma wasila. Baƙaƙen Hausa, akwai kuma wasilan Hausa. Su waɗannan haruffan ƙwayoyin sautuka ne kawai, ba sa ɗauke da wata ma'ana cikakkiya, domin ba ka iya furta harafi ƙwaya ɗaya ka ce ya samar da wata ma'ana gamsasshiya, wadatacciya, ƙosasshiya. Don haka ƙwayan sauti ne kawai. Shi kuma ƙwayan sauti amo ne kawai, amo ne kawai. Kenan kamar kai tsaye ka ce harafi amo ne kawai, sauti ne kawai. Kamar ka ce b, to idan ka ji wannan amo ɗin, ƙwayan sauti ne kuma harafi ne. Don haka wannan harafi kuma baƙi ne. Shi ya sa aka ce harafi ko kuma haruffan Hausa sun rabu kashi biyu: akwai baƙaƙe, akwai kuma wasila. Adadin haruffan Hausa sun kere na harshen Ingilishi yawa, duk da cewar daga jikin haruffan Ingilishi Hausa ta tsamo ko ta aro ko ta yi wa waɗansu kwaskwarima, sannan take sarrafa su a matsayin nata, wato a inda ta ara kuma ta mallake su. Da haka sun yi hakan ne domin ya dace da irin yanayin furucin waɗansu ƙwayoyin sautukansu ko kuma waɗansu kalmomin nasu ko kuma waɗansu yanayin magana ko kuma furuci da sauransu. To kamar yadda muka yi bayani cewa haruffan Hausa sun rabu gida biyu, akwai baƙaƙe, akwai kuma wasila. Su waɗannan baƙaƙen su ne waɗanda a yayin furucinsu gaɓoɓin furuci, wato guraben furuci, wato waɗansu sassa ne a cikin bakin mutum waɗanda da su ake amfani, kowane ɗan adam da su yake amfani wajen furucinsa. To idan aka zo furucin baƙaƙe, za a ga cewa waɗannan gaɓoɓin furucin sukan shiga wani yanayi na ƙunci ko takura ko rintsi a yayin furucin waɗannan ƙwayoyin sautukan da muke kira baƙaƙe. Sannan su waɗannan baƙaƙen da su ake amfani a liƙa musu wasila domin su gina gaɓa. Kenan baƙaƙe kansu ba sa iya samar da gaɓa. Baƙaƙe zalla ba sa iya samar da gaɓa, sai an haɗa da wasali. Waɗannan baƙaƙen su ne kamar haka. A baƙaƙen Hausa ƙwayoyin sautuka ne waɗanda a yayin furucinsu gaɓoɓin furuci ko guraben furuci ko kuma sassan da ake amfani da su a yayin furuci sukan shiga rintsi, sukan ƙuntata, sukan shiga matsatsi a yayin furucin baƙaƙen sautuka. Kenan ba wai akan sake su ne sakaka a yayin furucinsu ba. Yanayin kan samar da wata takura ga guraben furucin baƙaƙen sautuka. Waɗannan baƙaƙen sautukan su ne kamar haka: ba, ca, da, ga, ha, fa, ja, ka, la, ma, na, ra, sa, ta, wa, ya, za. Sai kuma wani baƙi da ake kiran shi alhamza, wanda shi ɓoyayyen baƙi ne, ba ya zuwa a rubuce haka kawai sai idan wani yanayi ya samu. Kuma nan gaba za a ga bayanin yadda ake amfani da alhamza a matsayin baƙi, kuma ɓoyayye ne a Hausa. Su waɗannan baƙaƙe da na ambata yanzu su ake kira sanannu. Su ake kira mene? Sanannu. Domin me? Domin asalinsu daga cikin haruffan Ingilishi aka samo su. Dukkansu za a ga cewa suna da nasaba ta kai tsaye daga haruffan Ingilishi.
Ko kuma baƙaƙen haruffan Ingilishi. Don haka sai Hausa ta fahimci cewa waɗannan baƙaƙen ba su biya mata buƙatunta ta furucin waɗansu kalmomi na musamman ba, don haka sai ta samar da wasu ƙirƙirarru, ta wa waɗansu haruffan kwaskwarima domin ta samar da yanayin da za ta iya sarrafa su domin furucin waɗansu daga cikin kalmominta. Misali, kamar harafin ba, sai ta mai lanƙwasa, da babban harafin da baƙin harafin, sai ta mai lanƙwasa sai ya zama ɓa, kamar a kalmomin da za mu iya gani nan gaba irin su ɓawo da sauransu. Sannan kuma sai ta ɗauki ƙa, wato ka, sai ta mai lanƙwasa sai ya zama ƙa. Haka kuma ta ɗauki baƙin da, sai ta mai lanƙwasa sai ya zama ɗa. Kenan a nan idan Bahaushe zai rubuta ɓawo, zai ma B ɗin lanƙwasa, idan bai mai lanƙwasa ba ya zama bawo. Idan zai rubuta ɗa, sai ya wa D ɗin lanƙwasa domin ya zama ɗa, in ba haka ba sai ya zama da. Haka idan zai rubuta ƙaro ko ƙaro, sai ya wa K ɗin lanƙwasa don ya zama ƙa, in ba haka ba zai zama karo ko kuma wani abu makamancin haka. Daga nan sai a ga cewa ma'anar ta ɓace, ta lalace, ta dulmiye, ta ƙi fitowa yadda ake buƙata. Har wa yau daga cikin waɗannan baƙaƙe na Hausa akwai waɗanda aka yi musu goyo, ake kiransu harafi masu goyo ko kuma baƙaƙe masu goyo. Misali, idan muka ɗauki ka, wato harafin K kenan ko, ka, ka, ka ba da kuma lanƙwasasshen da aka mai ƙa, za ka ga cewa ana iya musu goyon wa da kuma ya. Misali, idan ka ɗauki ka, za ka iya mai da shi ya zama kwa ko kuma ya zama kya. Haka idan ka ɗauki ƙa, za ka iya mai da shi ƙwa ko kuma ƙya. Haka idan ka ɗauki wasalin ko harafin ta, wato baƙin ta, za ka iya sa mishi sa sai ya zama tsa. Haka idan ka ɗauki gwa, wato harafin ga, za ka iya mai da shi, idan ka ɗauki harafin ga, za ka iya mai da shi ya zama gya ko kuma ya zama gwa. Haka idan ka ɗauki harafin sa, za ka iya sa mishi harafin ko kuma baƙin ha sai ya zama sha da makamantansu. Haka nan idan ka ɗauki harafin ya, sai ka liƙa mai alhamza a sama, a maimakon ya zama ya sai ya zama ‘ya, sai ya zama ‘ya. To wannan su ne ƙirƙirarru masu goyo kenan da Hausa ta samar ta hanyar yi wa baƙaƙen Ingilishi kwaskwarima. Kafin darasin ya kai ga ƙarshe, zan kawo muku waƙa ta haruffan Hausa. A, ba, ca, da, e, fa, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na, o, ra, sa, ta, u, wa, ya, za. A, ba, ca, da, e, fa, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na, o, ra, sa, ta, u, wa, ya, za. A, ba, ca, da, e, fa, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na, o, ra, sa, ta, u, wa, ya, za. A nan da baƙaƙen da kuma wasulan na asali aka kawo su. A can mun yi magana akan baƙaƙen Hausa, wato Hausa consonant sounds. Hausa consonant sound su ne baƙaƙen Hausa, Hausa vowel sounds su ne wasulan Hausa. Mu haɗu a darasi na gaba, a ci gaba da bibiya, a ci gaba da liking, a ci gaba da sharing, a ci gaba da subscription. Na gode, Allah saka da alheri. Amin.